Samu labari kuma ya inganta, babu wani ɗan majalisar tarayya ko sanata da ya fito ya ƙaryata labarin cewa kowane sanata yana ansar naira biliyan 2 a duk wata. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A albarkacin shekaru 2 da shi Mr. Bola Ahmed Tinubu ya cika a karagar mulki, ina mai ba da saƙo ga al'ummarmu baki ɗaya, musamman arewacin Najeriya, da mu ci gaba da baiwa shugaban ƙasa Mr. Bola Ahmed Tinubu goyon baya domin ganin ya ci gaba da shimfiɗa ayyukan alkhairi da yake kan yi, musamman a yankunanmu na arewa baki ɗaya. A kasancewar duk wasu abubuwa da ya kamata ya bamu, musamman abin da ya shafi ɓangaren tsaro, alhamdulillahi Mr. Bola Ahmed Tinubu ya bamu. Misali, mutum na ɗaya mai bashi shawara akan harkar tsaro mutumin mu ne, Malam Nuhu Ribadu ne, ɗan arewa ne. Na biyu, ministan tsaro babba daga jihar Jigawa yake, namu ne. Na uku, ƙaramin ministan tsaro shi ma dai daga arewar tamu ce aka ɗauka aka bayar, wanda kusan a tarihin siyasar Najeriya ba a taɓa haɗa irin waɗannan mutanen daga yanki guda ɗaya ba. Amma saboda a nuna ma al'umma cewa ba son zuciya ba ce wajen raba wannan mukaman, sai aka ɗauko waɗanda ake gani daga wannan yankin ne da ake fama da matsala, aka ɗauki wannan mukamai aka ba su. Mukamai ne wanda aka ba su ba tare da wani son zuciya ba, kuma nauyi yanzu ya rataya a kawunan su. Alhamdulillahi muna ganin canji ƙwarai da gaske, duk da cewa akwai sauran ƙalubale waɗanda muke ci, ba za mu iya cewa babu su ba, amma dai alhamdulillahi za mu iya cewa ci gaban ya fi akasin hakan yawa. In muka ɗauki abu na huɗu, akwai CDS, Chief of Army Staff, Chief of Defense Staff, shi Christopher Musa, mutumin arewanmu ne dai still, wanda kuma alhamdulillahi kasancewarsa a wannan matsayin shi ma ya taka rawa, muhimmiyar rawa wajen kawo zaman lafiya, musamman a wannan yanki na arewanmu. Muka duba baya irin abubuwan da suke faruwa musamman a yankunan Kaduna, yadda ake tare hanya.